إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 6 ga watan Muharram, watan 1, shekara 1443 hijira na manzo Allah sallama, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 8 shekara 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda yau Lahadi rana ne da muke karatun wannan littafi na Huqbatun min Tarikh, wanda satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen yaƙin Musailama da Sayyidina Abubakar ya tura jagorori domin kawar da Musailamatul Kazzab da kuma Banu Hanifa wayanda suka mara mishi baya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara kamar yadda muka karanta, bayan fiskantan wahalhalu suka jajirce suka daure a kai har nasarar Allah ta tabbata gare su. So insha Allahu ta'ala za mu tashi dangane da abin da ya shafi riddatu ahalil Bahrain, shine riddan mutanen Bahrain. Yace irtadda ahalul Bahraini, mutanen Bahrain suka yi ridda, wa mallaku alaihim al-Mundhir ibn Nu'man, sai suka shugabantar da wani da ake kiransa Mundir bin Nu'man, ya zamanto shine shugaba a gare su. Suna kiran mutane zuwa ga su kafirce a dalilin me suka ce saboda manzala sallama ya rasu, da annabi ne da ba zai rasu ba. Wa qala qa'ilun minhum, wani daga cikinsu yana cewa law kana Muhammadun nabiyyan ma mata, ya ce da a ce Muhammad annabi ne, ya ce ai da bai mutu ba. Walam yabqa minhum ahadun alal Islami, suka yi ta wannan da'awa har sai da aka samu cikin mutanen wannan Bahrain din babu wanda ya rage a musulunci, siwa qaryatan, sai dai wata alƙarya yuqalu laha Juwatha, wata alƙarya da ake kiransu Juwatha'u. Wa kanat awwala qaryatin aqamat li jumu'ata min ahli ridda, ita ce farkon alƙaryar da ta tsayar da juma'a a tsakankanin wayanda suka yi ridda, bi ma'ana garuruwan da suke riddan sai kuma su hana musulunci a wayannan wuraren.
So sai wannan alƙaryan Juwatha su ne wanda suke tsakankanin wayanda suka yi ridda kuma suka tsayu akan addinin musulunci, har ma suke sallar Juma'a. Ya ce wa qad hasara al-murtadduna ahla Juwatha'a, wayanda suka yi riddan nan sai suka kewaye mutanen Juwatha, mutanen wannan gari. Wa dayyaqu alaihim, suka kuntata musu, suka sa rayuwansu cikin kunci, suka hana a shigar musu da abinci, sannan kuma suka hana wani daga cikin musulmai a wannan wurin ya fita da wani abin da zai sayar, suka tsare su a wuri guda. Hatta ja'u ju'an shadida, har yunwa ya kama musulmai, yunwa mai tsanani. Faƙala ƙa'iluhum, wani daga cikinsu yake cewa, yana rera wasu baituka, ya ce huwa Abdullahi bin Hadaf, shine ake cewa Abdullahi bin Hadaf, yana rera waɗansu baituka yana cewa: ala ablig Ababakarin rasula wa fitiyanal Madinati ajma'ina, fahallakum ila qaumin kiramin qu'udin fi juwatha muhsarina, ka'anna dima'ahum fi kulli fajjin, shu'a'u shamsi yaghsha an-nadirina, tawakkalna ala ar-rahmani inna wajadna an-nasra lil mutawakkilina. Yana cewa ala ablig Ababakarin rasula, ya ce shin wani ɗan saƙo ba zai isar da labari zuwa ga Sayyidina Abubakar ba? Wa fitiyanal Madinati ajma'ina, ya ce shin ba za a kai wa matasan Madina gaba ɗayansu labari ba? Me za a ce da su? Fahallakum ila qaumin kiramin, a ce musu shin ba za ku kawo ɗauki ba zuwa ga wasu mutane masu karamci? Qu'udin fi juwasa muhsirina, wa'yanda suke mazaunan garin Juwatha muhsarina, kuma an kewaye su, an hana su fita, an hana su abinci a wannan gari. Yace ka anna dima'ahum fi kulli fajjin, ya ce jinenensu ko ina akan hanya, bi ma'ana ko ina aka same su ana kashe musulmi a wannan wurin, ko ina jinenensu ne akan hanya. Shu'a'u shamsi yaghsha an-nadirina, ya ce jininsu yadda ka san hasken rana da yake lulluɓe duk mai ganinsa, bi ma'ana ko ina kawai ana kashe su. Sai ya ce tawakkalna ala rahmani inna, ya ce mun dogara ga mai rahama, lallai mu wajadana nasara lil mutawakkilina, mun san cewa nasara yana ga waɗanda suka dogara ga Allah, nasara yana tare da masu dogaro da Allah. So don haka suna nan sun dogara da Allah. Wa qad qama fihim rajulun, wani mutum ya tsayu a cikinsu, yuqalu lahu, ana ce masa Jarud ibn al-Mu'alla, ya tsayu akan musulunci a cikin wayannan. Khatiban, yana mai khutuba, bi ma'ana ya tashi yayi musu khutuba wayanda suka yi ridda din. Faqala, yake cewa ya ma'ashara Abdul Qais, ya ce ya ku ƴaƴan gidan Abdul Qaisi, inni sa'ilukum an amrin, ya ce zan tambaye ku akan wani abu guda, fa akhbiruni in alimtumuhu, ina son ku bani labarin wannan abun in har kun san shi, wala tujibuni in lam ta'lamuhu, ya ce amma in ba ku sani ba to kada ku amsa mini. Faqalu sal, suka ce da shi tambayi abin da zaka tambaya. Kala ya ce atalamuna annahu kana lillahi anbiya'u qabla Muhammadin, ya ce ko kun san cewa, ko kuna da labari masaniyar cewa Allah yana da wasu annabawa kamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Qalu na'am, suka ce mun san wannan. Kala ya ce ta'lamunahu aw tarawnahu, a cikin su akwai wani annabin da sanin shi kuka yi ko kuma kun ga annabin ne a cikin annabawan da suka gabata? Qalu na'lamuhu, suka ce mun dai san shi, bi ma'ana annabawan da suka shuɗe sanin su muka, amma ban mu gansu ba. Qala fama fa'alu, ya ce to ya labarin su, ina suke wayannan annabawan? Qalu matu, suka ce mishi ai sun mutu, su rasu. Qala, sai ya ce da su fa inna Muhammadan mata kama matu, ya ce to lallai Annabi Muhammad shi ma ya rasu ne kamar yadda suka rasu. Annabi Muhammad sallama shi ma ya rasu ne kamar yadda suka rasu. Idan rasuwa yana sa A kafircewa annabi, to duk sai ku ce Allah ma bai da wani annabi kenan a ban kasa, saboda babu wani annabin da ya ragu. Yace wa inni ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallam. Yace kuma lallai ni na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai annabi Muhammad Manzon Allah ne. Faqalu, sai suka ce, wa nahnu aidan nashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Su ma sai suka dawo musulunci saboda wannan dalili da ya ba su na hukunci na hankali, kamar yadda da hankalin suka yi aiki suka yi ridda, sannan kuma haka da hankalin ya yi musu da'awa ya dawo da su zuwa kan musulunci. Su ma suka yi kalmar shahada suka dawo. Suka ce da shi, wa anta afdaluna, kai ne mafifici, mafi falalanmu, wa sayyiduna, kai ne shugabanmu. Wa thabatu ala islamihim, sannan kuma suka dawwama suka tabbata akan musuluncinsu. Ya musuluntar da wasu, ya dawo da su. Shi kuma sayyidina Abubakarin ya ce wa arsala Abubakarin ila ahlil Bahraini al'ala bin al-Hadrami. Sayyidina Abubakar sai ta da wani komanda ana kiransa al'ala ibn al-Hadrami, ya ce da shi to yanzu ya wuce zuwa mutanen Bahrain. Wandamma ilaihi Thumamatu bin Uthalin. Sai na Bakar sai ya haɗa shi da ya ƙara mishi mataimaki, shine Thumama bin Uthal. Mun karanta Thumamatu bin Uthal yana daga cikin kabilar Banu Hanifa, wanda tun manzon Allah yake raye mun karanta baya annabi ya tura mishi da ɗan sako, ya kama ɗan saƙon ya kashe. Manzon Allah ya sa aka kamo shi, kwanan shi 3 a masallacin manzon Allah sallama, annabi na ci da shi yana shayar da shi. Daga ƙarshe kuma manzon Allah ya ce an yafe, an masa afuwa, ya yi tafiyansa. Ya fita waje ya ga kai, to wane ne, wani halitta ne a duniya mai karamci da kuma zaka je ka rayu da shi bayan wannan. Ya wanka ya dawo zai musulunta wajen manzo Allah sallama. Shine lokacin da kabilarsa Banu Hanifa suka yi ridda, ya tsayu a cikin su shi kuma akan da'awa su dawo zuwa musulunci. To yanzu kuma sai na Abubakarin ya ɗauke shi ya haɗa shi tare da Al'ala'u bin Hadarami, ya tura su zuwa mutanen Bahrain. Ya ce wa lamma iqtaraba min juyushil murtaddina, lokacin da suka yi kusa da rundunar wayanda suka yi ridda, nazala wa nazalu, sai kwamandan Al'ala ya sauka, mabiyansa suka sauka, bi ma'ana suka iya da zango a kusa da wurin. Fa bainama almuslimuna fil laili, musulmai cikin dare, idh sami al'ala'u aswatan 'aliyatan fi jaishil murtaddina, sai kwamandan musulmai ya ji wani hayaniya, sun yada zango a bayan garin murtaddai, sai ya ji hayaniya, muryoyi ana ta surutu, ana ɗaga murya a cikin garin wayanda suka yi ridda. Faƙala man rajulun yakshifu lana khabara haula, ya tambayi mutanen shi ya ce daga cikin kuwa zai je ya leƙo muna asirin wayannan mutanen garin. Faƙama rajulun, wani ya tashi cikin musulmai, fadakhala fihim, ya je ya shiga garin su, fawajadahum sukara la ya'qiluna min ash-sharab, ya samu sojojinsu sun sha giya sun bugu, shine suke ta hayaniya, ba abin da ba su san mahalin da suke ciki ba saboda tsananin giyar da suka sha. Faraja ilaihi fa akhbarahu, ya dawo ya baiwa Ala'u bin al-Hadrami labari. Farakiba al-Ala'u min fawrihi, al-Ala'u ya hau abin hawa cikin sauri, wal jaishu ma'ahu, ya tafi da rundunarsa. Faqataluhum, suka shiga suka yaki wa'annan mutane. Wa qalla man haraba minhum, kaɗan ne suka samu guduwa daga cikinsu saboda sun bugu, kaɗan ne suka samu guduwa daga cikinsu. Daga nan kuma kusan sayyidina Abubakar ya riga ya seta dukkan wayanda suke nan a kewayen Madina da kewayen wayannan ƙasashe na Larabawa, ya riga da su kan musulunci. Fitina ta jarabawa da ta zo wacce ta ɗauke su suka samu zamiya, sai na Bakarin ya tura. Akwai wayanda suka dawo tun daga da'awa, saboda dukkan kwamandan da sai na Bakar ya tura yana rubuta mishi wasiƙa wacce littafi ce guda akan ga abin da zai kira su a kai, ya faɗakar da su kan yadda annabawan Allah suna barin duniya, ya faɗakar da su yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta bayani a cikin littafin shi manzon Allah zai bar duniya, innaka mayyitun wa innahum Mayyitun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ya jawo hankalinsu zuwa ga wannan, ya nuna musu Allah da ake bauta kuma shine hayyun la ya mutu, rayayyen da baya mutuwa. Wasu da haka suka yi ta dawowa, wasu sai da aka yake su, ya dawo dai duka musulunci ya daidaita. So daga nan kuma sai da Abubakarin sai fara tura mutane kuma zuwa nesa, waɗansu wuraren da ba musulmai ba kuma suna zamantowa barazana ga musulunci. Shine ya ce ba'athu Khalidin ila al-Iraqi ghazwatu dhati salasil. Ya tura Khalid zuwa Iraki domin yaƙin da ake kiran shi zati salasil. Zati salasil. Hikimar haka, Allah Maɗaukakin sarki ya koyar da rundunar shi dubarbaru na jihadi, dubarbaru na fiskantan abokan gaba. Musamman in ka ɗauki Suratu Tauba, tana magana ne akan fiskantan abokan gaba. Har ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya ce: ya ku wayanda kuka yi imani, qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi wayanda suke mafi kusa da ku, na kusa kusa da ku cikin kafirai. Kafirai kala biyu ne: akwai wayanda ake har akwai wanda suke kafirai na yaƙi, akwai na zaman lafiya. So dukkan ayoyin da kaji suna magana akan faɗa, to suna magana kafiran da suke yaƙan musulunci, kamar yadda ayoyi da yawa sun yi ishara akan haka. Sannan kuma sun nuna cewa waɗanda babu yaƙi su kuma a yi musu adalci, kuma a yi zaman lafiya. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ya ce ku kyautata musu, sannan kuma ku yi musu adalci, domin shi Allah yana son masu adalci. Kuma ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce kada kiyayyar wasu mutane ya ɗauke ku har ya sa ba za ku iya musu adalci ba. A'a, ku yi musu adalci. So don haka akwai waɗanda kuma suke masu kai hari ma musulunci. So wayannan su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shirya rundunar shi musamman domin su. So don haka shine wannan salo Sayyidina Abubakar yake amfani da shi. Kada ga wasu masu yaƙan ku a kusa da gida, sai kuma ka tsallake ka tafi na can wani wuri mai nisa, to babu hikima da dubara a cikin wannan. So don haka da aka gama da su, sai aka tafi zuwa kuma wurare masu nisa. Sayyidina Abubakar ya aika Khalid zuwa Iraki domin wani yaƙi da ake kiransa Ghazwatu Zati Salasil. Mun karanta a baya, a lokacin manzo Allah sallama, annabi shi ma ya tura wani Amr bin al-As zuwa wani yaƙi, shi ma ana kiransa Ghazwatu Zati Salasil, amma ba shine wannan wanda sai na Abubakar yayi ba. Har Amr bin al-As ya ga annabi ya naɗa shi kwamanda cikin sahabbai, yake tsammanin manzo Allah ya fi son shi ne, yake tambayar manzo Allah: waye ahabbun nasi ilaika? Annabi ya ƙirga su Abubakar, su Umar, su waye daga ƙarshe. Su ba wancan yaƙin ba ne wannan, kuma sayyidina Abubakar ne ya sake turawa zuwa wannan Zati Salasil. Yace kataba Abubakarin ila Khalid bin al-Walid. Sayyidina Abubakar ya rubuta wa Khalid bin al-Walid an yasira ila al-Iraq, cewa ya wuce ya tafi zuwa Iraqi. Famada Khalidun ila al-Iraqi, Khalid sai ya wuce ya tafi zuwa Iraqi. Yace wa kana Hurmus jama'a jumu'an kathiratun. Hurmus shi kuma lokacin ya haɗa runduna ta yaƙi mai yawa. Hurmus shine shugaban Faris. Yace ya haɗa runduna mai yawa a lokacin liqitalil muslimina, domin ya zo ya yaƙi musulmai. Sai na Bakar ya riga shi, sai ya tura mishi Khalid bin Walid. Wa qadima Khalidun biman ma'ahu. Khalid ya tafi tare da wanda suke tare da shi. Wa nazalu tijahal fursi fi Kadimat, sai suka sauka wani wuri inda suka fiskanci mahaya, wani wuri da ake kiransa Kadima, wanda yanzu wurin yana yankin Kuwait. Fatarajjala Khalidun, lokacin da suka fiskanci wasu mahaya, mayaka kenan daga wancan ɓangare, Khalid sai ya sauka daga kan abin hawansa. Wata qaddama, sai ya taho da kafa ila Hurmus, ya nufaci shugaban wayannan runduna, shugabar Faris.
Faktalafu darbataini, lokacin da Khalid ya haɗu da shugabansu, kowa ya kawo wa ɗan uwan shi sara, sannan kuma sai suka saba, bi ma'ana kowa bai samu ɗan uwansa ba. Shine abin da muka karanta a bayan mubaraza a filin yaƙi, mutum ɗaya da ɗaya su fito, in wannan ya kashe wannan sai wani ya sake fitowa. So a wannan lokacin sai Khalid da shugaban Faris suka fita, kowa ya saba wajen sara, bai samu ɗan uwansa ba. Wa hata banahu Khalid, Khalid sai ya rungume shi, bi ma'ana ya riƙe Hurmuz. Waja'at hamiyatu Hurmuz, masu tsaron Hurmuz lokacin da suka ga Khalid ya kama shi sai suka taso, hatta la yaqtulahu, don kar ya kashe shi, hatta la yaqtulahu Khalid, don kar Khalid ya kashe shi. Fahamala alaihimul Qaqa bin Amri, sai wani sahabin manzo Allah da ake kiransa Qaqa, shi kuma sai ya fiskanci wa'yancan hamiyatu Hurmuz din kenan, masu tsaron Hurmuz, sai ya fiskance su, fa anamahum, sannan kuma sai ya samu nasara ya kashe su gabaki ɗayan su. Wan hazama ahlu Farisa, da mutanen Faris suka ga haka, sahabi guda Qaqa ya fiskanci tawaga sannan kuma ya gama da su, don haka sai suka tsorata gabaki ɗayan su. Wan hazama ahlu Farisa, suka watse. Wa rakibal muslimina aktafahum, musulmai suka haudawa kansu ilal laili, har zuwa cikin dare. Wastahwadal muslimuna ala amtiatihim wa silahihim, musulmai suka ɗebi kayayyakinsu da kuma makamansu. So wannan su ma daga nan aka kawo ƙarshen su. Dukkan wannan yana takaita muna ababen da suka gudana, amma sahabban manzo Allah sallama sun yi gwagwarmaya, iyakan gwagwarmaya. Da a ce bayan rasuwar manzo Allah sallama kowa ya nemi gado ya kwanta a gidan shi, so da zai yi wahala yanzu in kana cikin musuluncin nan. Da sai dai abin da Allah ya yi, ka bauta wa gunki, ka sha giya, sannan kuma ka mutu a haka, kaga al'amari ya ɓaci. So amma saboda tsayuwan daka da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara ta hannunsu har wannan musuluncin ya iso ya zuwa gare ka, wanda a yau baka da wani abu mafi tsada kamar shi. Babu abun da ya fi ma daɗi a rayuwa kamar ka shiga masallaci kai sallah, kamar ka karanta littafin Allah ko ka ji an karanta. A rayuwar musulmi babu abun da ya fi masa wannan daɗi da kwanciyar hankali. So da haka wannan wanda suka yi wannan gwagwarmaya da wannan tsayuwa sun cancanci addu'a a wurinmu. Daga nan sai abin da ya kira shi da gazo shami, ya ce yaƙin Sham. Lamma faraga Siddiqu min amri jaziratul Arab, yanzu Abubakar Siddiq ya gama da al'amarin jaziratul Arab gaba ɗaya. Jaziratul Arab ta dawo tana nan akan matafiyarta kamar yadda take lokacin manzo Allah. Basata yaminahu ila al-Iraqi, daga nan ya miƙa zuwa Iraki kamar yadda muka karanta. Ba'atha ilaiha Khalid bin al-Walid, inda ya tura musu Khalid bin al-Walid. Wa kataba ila Amr bin al-As, sannan kuma ya rubuta wa Amr bin al-As, wanda yanzu muka wuce shi, manzo Allah ya taba sa shi jagoranci. Sai na Bakar ya ce qad ahabbtu Aba Abdullahi an ufarrighaka lima huwa khairul laka fi hayatika wa ma'adika. Sai na Bakar ya ce ya Aba Abdullah, shine Amr bin al-As, ya ce ina son in cire ka daga kan abin da kake a inda kake, in sa ka kan inda shine yafi maka alkhairi a cikin rayuwarka ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira. Yake cewa illa an yakuna alladhi anta fihi ahabba ilaika, sai dai in abin da kake kai a yanzu shi ka fi so kai zaman ka a Madina, to shi kenan, amma ba shi ba zan ɗora ka akan abin da yake yafi alkhairi, bi ma'ana zan tura ka zuwa wajen wasu makiya Allah. Kataba ilayhi Amr bin al-As, Amr bin al-As ya rubuta wa Sayyidina Abubakar, yace inni sahamun min sahamil Islam, yace ni kifiya ko mashi ne daga cikin masu na musulunci. Wa anta Abdullahi Rami, kai kuma kai ne bawan Allah da ke harbi da wayannan masu din, arrami biha. Yace wal jami'u laha, kuma kai ne matattara, kai ka tattara dukkan wayannan kifiyoyi naka ne, yana nufin shi kenan, su ne kifiyoyi din. Yace fanzur ashaddaha wa akhshaha farmi bi fiha, yace ka duba a cikin makiya Allah din suwa suka fi tsanani, sannan kuma suwaye aka fi tsoro, ka aika ni zuwa wurin su, ka aika ni zuwa wurin su. Inda zalika bada Abubakarin bi aqdil alwiya, daga nan kuma sayyidina Abubakar sai ya fara nada tutoci, Yana naɗa tuta. Wa tauliyatil umara'i, sannan ya fara naɗa shugabanni. Zai baka tuta ya tura ka zuwa yanki kaza, zai baka tuta ya tura ka zuwa yanki kaza, wanda ci gaba ne da zartar da al'amarin da manzala sallama ya bar su a kai. Ci gaba ne da zartar da abin da manzala sallama ya gina. Ya ce wa hum kama ya'ati, ga shugabanni da sayyidina Abubakar ya fara naɗawa kamar haka. Ya ce akwai Yazid ibn Abi Sufyana, akwai Yazid dan Abu Sufyan yayan Muawiya. Ya ce wa ma'ahu aktharun nasi, sayyidina Abubakar ya haɗa shi da mutane masu yawa. Waja'ala lahu Dimashqa, ya tura shi zuwa Dimashq. Sannan kuma akwai Abu Ubaida bin al-Jarrah, Abu Ubaida ibn al-Jarrah shi ma sahabi ne na manzo Allah, har manzo Allah ya ce masa aminu hadhihi al-umma, ko amintaccen wannan al'umma. Ja'ala lahu Himsa, sayyidina Abubakar ya tura sa zuwa Himsa, ya naɗa shi ya aika shi zuwa wannan gari. Sannan kuma akwai Amru bin al-As, akwai Amru bin al-As shine kwamandan manzo Allah a gazwatu Zati Salasil kamar yadda muka karanta a baya lokacin Annabi yana raye. Waja'ala lahu Filastin, sayyidina Abubakar ya tura shi zuwa Filastin. Dukkan wayannan da ake aikawa suna barin garuruwansu, suna barin mutanen da suka saba da su su tafi wani gari domin wannan aiki. Thumma arsala, sannan ba shugabanci ba ne irin na yanzu da in sun je, in ka je zaka fuskanci abokan gaba ne. Lokacin abokan gaba sun tashi, duk wanda suke ganin akwai nasara sun naɗa ɗamara. Thumma arsala madadan li Yazid bin Abi Sufyana, sannan ya sake turawa da ƙari zuwa ga Yazid bin Abi Sufyan, ya tura masa da Shurahabil bin Hasana, ya sake tura shi da wata tawaga. Wa arsala Ikrimata bin Abi Jahalin, ya sake kuma aikawa da Ikrima dan Abu Jahal, wanda Ikrima shi ma ya musulunta bayan fatahu Makka, da wannan Abu Sufyan shi ma ya musulunta bayan fatahu Makka. So shi yasa wasu da suke jahiltan al'amarin musulunci sai suna cewa ai musuluncin su bai yi ba saboda sai da aka ci garin Makka, bi ma'ana da dole abun ya kama su bayar da suka iya ne. Musulunci kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Za mu samu da yawa wanda suka musulunta don wani abu kuma musuluncinsu ya zo ya yi kyau, suka fi son musuluncin akan duniya da abin da ke cikin shi. Wani ma zuwa ya yi ya tambayi manzo Allah sallama ya ga wani garke tsakanin wancan wadi na dabbobi, ya ce manzo Allah ya bashi mana. Sai manzo Allah ya ce je ka kora ka tafi da su. Yana ga kaman wasa ne, sai je kora ya tafi da su, ya gane kyauta aka bashi da gaske. Sai ya je yana kiran mutanensa su musulunta. Me yasa shi musulunta? Saboda kyautan da aka mishi, amma kuma musuluncin shi ya zo ya yi kyau. Wani kuma wata yake son ya aura, ta ce in ka yadda sadaki na shine musuluncinka, ya ce ya yadda, kuma manzo Allah ya ɗaura auren, sadaki shine musuluncinsa, kuma musuluncin ya zo yayi kyau. So don haka duk dalilin da zai kawo mutum musulunci ka bashi, karkaca wannan kuɗi ya zo nema, in kana da kuɗin ma ka bashi. Abin da ake so shine bayan ya shiga ya kuma fahimci mai addini, a ɗora shi akan karatu. So wata rana sai ya zo shi ma kanshi zai iya ba da duniya da abin da ke cikinta saboda addinin musulunci din. So don haka wayannan sun musulunta, manzo Allah sallama kuma ya yadda da musuluncin su bayan fatahu Makka. Yake cewa mimman sharaka fi ma'arakati yarmuki min kibari sahaba, zai ba mu labarin abun da ya faru a ma'araka da ake kiransa ma'arakatul Yarmouk. So shine sai yake gaya mana manya-manyan sahabban manzon Allah su suka yi tarayya a cikin wannan yaƙi na Yarmouk, a cikin wannan yaƙi. Shi kuma ghazwatu Yarmouk ko ma'arakatu Yarmouk shi kuma yaƙi ne da aka yi da Nasara Rumawa, yaƙi ne da aka yi saboda ƙarfin Rum da adadin sojoji da suke da shi, suna ganin kamar za su yi wa musulunci faɗɗaya kawai shi kenan. So don haka sai suka shirya yin haka. To sai na Abubakar kuma sai ya shirya musu manya-manyan sahabban manzon Allah, saboda ya san taimakon Allah yana tare da sahabban manzon Allah sallama. Daga cikin wayanda ya naɗa akwai Abu Ubaidata binul Jarrah, Wancan aminu hadhihi al-umma, manzon Allah ya masa wannan kirari. Akwai Az-Zubairu bin al-Awwam, akwai Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud makaranta ɗaya cikin makaranta Alqur'ani, manya-manyan makaranta Alqur'ani na manzon Allah sallama. Akwai Abu Darda, shi ma ɗaya cikin manyan sahabban manzon Allah. Akwai Abu Huraira, akwai wanda bai san shi ba? Abu Huraira ba wanda bai san shi ba. So shi ma yana cikin kwamanda. Don haka Abu Huraira ba ruwayan hadisi kawai ya iya ba, ba hadisai kawai ya iya kawa ba, a'a, hadda da'awa, hadda jihadi, yana cikin kowane fage. Don haka musulmi ana son ya zamanto kowane fage kana iya taka abin da zaka taka a ciki. A gefen karatu Alkur'ani kana ƙoƙari, a gefen sani hadisan manzo Allah kana ƙoƙari, a gefen qiyamul laili kana ƙoƙari, a gefen azkar kana ƙoƙari, kowane ɓangare kana ƙoƙari gwargwadon. Kar ka ɗauki ɓangare ɗaya ka ce kai kawai sunanka zakiru, abin da ka iya shine zikiri, aka yi qiyamul laili kuma, sannan kuma ka fita da'awa, kai kaza kai kaza da sauransu. So don haka ya tura wayannan manya-manyan sahabbai, Abu Huraira na cikin su. Akwai Shurahabilu bin Hasana, shi ma sahabi ne. Akwai Amru bin al-As, sahabi ne, mun karanta shi yanzu, manzo Allah ma ya taba sa shi jagoranci. Akwai Abu Sufyan bin Harbin, Abu Sufyan shi ma mun san shi. Sannan kuma akwai Yazid bin Abi Sufyan, akwai Yazid dan Abi Sufyan, akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, akwai Ikrima dan Abu Jahal. Ya tura wayannan sahabbai domin su jagoranci waqa'atul Yarmouk. So shine yake cewa waqa'atul Yarmuki, abin da ya faru a Yarmouk. Abin da ya faru a Yarmouk. Yace kana adadu jaishil muslimina, yawan sojojin musulmai 27,000, sojoji 27,000. 27,000, musulmai suna da sojoji 27,000. Wa adadu jaishin nasara, su kuma nasara suna da yawan sojoji 120,000, 120,000. Musulmai soja 27,000, wayancan kuma 120,000, sun ninka su da yawa. Shi yasa suka rudu da yawansu, suka ga kamar za su iya iyakan musulmai, kamar yadda Banu Nadir suka yi wa manzala sallama lokacin da Annabi sallama ya yi Badar, ya yi nasara, sai suke aiko mishi da cewa kada ya rudu don ya ga ya ci nasara akan Qurayshawa, ba su da wayewa. Suka ce ai su Ahlul kitabi ne, saboda su Yahudawa ne. Banu Nadir suka ce su Ahlul kitabi ne, suna da kwarewa, suna don haka manzala sallama da su ya fiskanta da zai gane ya fiskanci wayanda suka san yau suka san jiya. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bisal mihad. Yace ka gaya ma wayancan kafiran satughlabuna, su ma din za a zo a ci nasara a kansu, lokaci ne yana isowa. Satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama, kuma sannan za a tara su a jahannam. Wa bisal mihad, Allah ya ce makoma yayi muni. A baya manzo Allah sallama ya kulla alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya da su, da dokoki da komai akwai a rubuce. Amma sai suka karya wannan alkawarin, har ma suka yi yunkurin kashe manzo Allah sallama ta hanyar annabi na ƙarƙashin itaciya suka sa wani hau dutse ya jefa babban dutse a kan shi. So daga nan annabi sallama sun warware alkawarin su, manzo Allah ya taho domin ya yaƙe su. Suna da ganuwa, suna da ababen yaƙi da suke hawa sama, in sun kulle garin su ba za ka yi shiga ba. Suka kukkulle garuruwansu, suka hau wa'annan ganuwa nasu. So daga ƙarshe dai ba kisan su muke karanta ba, aka zo da kansu suka saduda, suka zo suka nemi annabi sallama to ayi alkawari su za su fita masu bar garin kawai. Manzo Allah sallama ya yaddan musu, aka sallame su, suka koma Sham, suka bar Madina. So don haka su ma wa'annan yawan su sai ya ruɗe su. Sannan kuma gashi suna ganin kamar babu annabi sallama, ba su san khalifan manzo Allah sallama yana nan ba, kuma nasarar Allah tana tare da shi. So don haka suna da adadin sojojin da ya kai 120,000. Wa arsala al-umara'u ila Abi Bakrin, shugabanni da Sayyidina Abubakar ya nada sai suka aiko Sayyidina Abubakar Yu'limunahu bima waqa'a min al-amri al-azim, suna sanar da shi abin da ya faru ko abin da ke faruwa na al'amari mai girma. Suka gaya mishi yawan Rumawa da irin tanadi da shiri da Rumawa suke da shi. Wa talabu minhu madadan, suka nemi sayyidina Abubakar ya karo musu yawan waɗansu rundunoni. Fakataba ilaihim, sai sayyidina Abubakar ya rubuto musu abin da yake cewa da su, ya ce anijtami'u wa kunu jundan wahidan. Yace kadai abin da zan ce muku shine ku haɗa kanku, ku zamanto runduna guda ɗaya, ku zamanto runduna guda ɗaya wacce take al'amari da sauti murya guda ɗaya. Yace fa antum ansarullahi, ya ce ku kun taimaki addinin Allah, mataimaka addinin Allah ne ku. Yace wallahu yansuru man yansuruhu, Allah kuma yana taimakon duk wanda ya taimake shi ne. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ka'ida ne Allah ya kafa, in harfu shartin, in har ka cika sharaɗin to kai ma na Allah zai biyo baya. So don haka sayyidina Abubakar yana da ƙarfin gwiwa, ya san waɗanda ya tura dukkansu sun taimaki addinin Allah. So kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai bar su ba, zai taimake su. Don haka ya ce dukkan ku mataimaka addinin Allah ne. Yace Allah kuma yana taimakon wanda ya taimaki addininsa. Wa yakhdhulu man yakfuruhu, Allah na tabar da wanda ya kafirce mishi. Kada a farkon karo don yayo tashi kada ka damu, zai sauka. Sannan kuma a farkon karo don ka sha wahala, in dai har kai mai bin Allah ne da gaske, kar ka damu, daga ƙarshe za ka yi nasara. Ya ce walan yu'ta mithlukum an qillatin, sai na Bakar ya ce ba za a taɓa cin nasara akan irin ku ba wai saboda ƙaranci. Ya ce in dai don ƙaranci ne to ba za a ci nasara akan ku ba, walakin min tilqa'i dhunubi, ya ce sai dai in kun aikata zunubai, so wannan shine zai iya sa a ci nasara akan ku. Fahtarisu minha, ya ce don haka ku kiyaye zunubi, ku nisance shi. Wannan kuma zunubi yana iya karya ka kowaye. Yakin Uhud mun san abin da ya faru. Manzo Allah ya aje wasu ahlur Ruman maharba akan dutse. Lokacin Khalid bai musulunta ba, Khalid da muke ta magana akan shi nan, lokacin bai musulunta ba, ya shigo da rundunar shi domin yakar musulmai. Da yana isowa ya ga yadda Annabi sallama ya yi positioning na sojoji akan wannan dutse, sai ya ce kai, ba za a iya cin nasara kai ba. Ya ce don haka shi ba zai shiga da tawagarsa ba, sai dai zai jira in ya ga wasu sun kauce daga inda Annabi ya ajiye su, to ya san za a iya samun galaba. Don haka ya koma gefe. Lokacin da Annabi sallama ya haɗu da rundunar su Abu Jahal, Allah ya kawo nasara kamar yadda ya alkawari. Ana cikin cin nasara, wasu sai suka bar kan dutse inda Annabi sallama ya ajiye su. Khalid ya ce al'an, ya ce to yanzu ne. Daga nan sai ya shigo. So daga nan kuma sai ya jarabawa. Me ya kawo jarabawan? Saɓawa Annabi sallama. So shine abin da sai na Abubakar yake gaya musu, yake cewa karanci ba zai sa ba za ku ci nasara ba, sai dai zunubi. Don haka ku kiyaye zunubi. Thumma qala Abu Bakrin, sayyidina Abubakar ya ce wallahi la ushghilanna nasara an waswasi shaitani, ya ce wallahi sai na shagaltar da nasara daga barin waswasin shaitan bi Khalid bin al-Walid, da Khalid bin al-Walid. Me sai na Abubakar yake nufi? Shaitan na musu waswasin cewa za su iya danne musulunci. Yace to wallahi zai shagaltar da su da Khalid bin Walid, bi ma'ana zai tura musu Khalid bin Walid, sai sun gane cewa wa shaitan ne yake musu waswasi. Wa ba'atha ilaihi bil Iraqi, don haka ya aika wa Khalid da takarda lokacin Khalid na Iraq, liyaqduma ila Sham, ya ce ya bar Iraq ya taho zuwa Sham. Wa in wasala ila Shami, idan ya taho Sham, ya ce fa huwa al-amiru alal jami'i, shine shugaba gaba ɗaya, ya naɗa shi shine shugaba. Duk wata runduna da take ƙarƙashin wani sahabi, to yanzu Khalid bin Walid shine shugaban su gaba ɗaya. Sannan kuma mun karanta a cikin runduna akwai hadda Abu Ubaidatu bin al-Jarrah, babba ne cikin sahabban manzon Allah. Khalid shine jagora, shi yasa sai Sayyidina Abubakar ya sake ɗaukan takarda sai ya rubuta wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, yake cewa na naɗa Khalid bin al-Walid ya zamanto shugaba, duk da na san cewa ka fi shi alkhairi kuma ka fi shi falala, saboda cikin sabon manzo Allah Abu Ubaida babba ne. Yace na san ka fi shi, ya ce amma saboda ƙwarewarsa ta hanyar yaƙi shi yasa na basa wannan, bi ma'ana dacewa na duba na basa wannan.
Ya ce don haka kuma kai haƙuri, kai masa biyayya, ku haɗa al'amarin ku har Allah ya ba ku nasara akan wannan al'amari. Shi ma Khalid lokacin da aka aika masa ya zama shugaba gaba ɗaya, sannan kuma sai ya ji a cikin rundunonin da zai jagoranta akwai Abu Ubaida. Shi ma Khalid sai ya ɗau takarda sai ya rubuta wa Abu Ubaida, ya ce sai na Abubakar ya zaɓe ni, ya ce in zama jagora, ya ce amma kuma wallahi ba ni na nema ba, ya ce kuma ban so hakan ba, ya ce amma kana nan a matsayinka na mafifici kuma shugaba a kanmu, sannan kuma ba za a saba wa al'amarinka ba, in ka ba da shawara za a yi amfani da shawararka saboda matsayinka cikin sahabban manzo Allah sallama. Su haka sahabbai suke girmama junansu, dalilin shine manufansu neman yardan Allah. So da haka ya aika wa Khalid yake cewa idan ka zo Sham to yanzu kai ne shugaba gabaki ɗaya. Fastana ba Khalidu al-Muthanna bin Haritha. Khalid sai ya nada ya wakilta Muthanna bin Haritha, sai ya ce to yanzu shi ya riƙe Iraq saboda shi an tura sa Sham. Wata wajjaha ila Shami musri'an, Khalid ya tafi zuwa Sham yana sauri, cikin sauri, fi 9500, ya tafi ne cikin sojoji 9,500, ya ɗauki mayaka 9,500. Wasalaka turuqan, ya bi ta wani hanya, lam yaslukha ahadun qablahu, ba wanda ya taɓa bin ta wannan hanyar kamin shi. Ikhtisaran litariqi, saboda neman shortcut kawai, yana neman ya samu ya cika umarni cikin sauri. Fajtabal barariya, Khalid ya tsallaka, bi ma'ana ya bi ta cikin sunkuru mai yawa. Walqifa, sannan kuma haka nan ya bi ta kan tuddai, bi ma'ana duwatsu. Wa qata al-audiya, ya yanke kwarurruka, shine hanyoyin da suke tsakanin wani loko ka gan shi a tsakanin dutse da dutse. So haka Khalid ya dinga bin irin wayannan hanyoyi da tawagarsa. Wa akhadha ma'ahu dalilan, sannan kuma ya ɗauki wani masanin hanya wanda shi zai dinga jagorantar su ya nuna musu hanya. Wa huwa Nafi'u bin Umaira at-Ta'i, shine Nafi'u bin Umaira at-Ta'i. Yace wa kanat ardan ma'atashatan, saboda inda za su je din hanyar ƙasa ce wacce take akwai rashin ruwa, babu ruwa a wannan wurin. Falamma faqadul ma'a, da suka tafi akan hanya suka rasa ruwa. Naharul ibla, sai suka yanka raƙumansu. Wasaqaw ma fi ajwafi halil khayli, sai su yanka raƙumi saboda shi yana da sto na ruwa, sai su yanka, sai su cire ruwan da ya storin a cikinsa, sai a dinga shayar da dawakansu saboda kada dawakansu kasa. Ehem, yake cewa suna shayar da dawakai wannan lil khayli. Wa wasala fi 5 ayyamin, Khalid ya iso zuwa Sham a cikin kwana 5. Wa kana qad qala lahu ahadul a'rabi qabla masirihi, wani mutum cikin larabawan ƙauye masana garuruwa ya gaya wa Khalid tun kamin Khalid ya baro Iraki, yake cewa in anta asbahata inda shajaratil fulaniyati fi yaumi kaza najauta anta wa man ma'aka. Yace da Khalid, in dai har ka iso wajen shajaratul fulaniya a cikin kwana kaza, to kai da wanda suke tare da kai kun tsira. Wa illam tudrikha, in kuma baku iso wurin a wannan lokacin ba, halakta anta wa man ma'aka. Yace kai da wanda suke tare da kai duk za ku halaka. Me yasa ya gaya mishi haka? Saboda shi ya san hanyar ba ruwa, so kuma ya san iya abin da za su iya tafiya da shi na raƙuma, guzirin ruwan da zai ɗauke su, in suka wuce kwanaki kaza za su rasa ruwa. So in har saurin su bai iya iso da su wannan wurin ba, to tafiyar da ya rage ba za su iya tsira ba, kishi zai kashe su. Yace za ku halaka kai da wanda suke tare da kai. So shi yasa Khalid sai ya zamanto yayi gaggawa tare da rundunarsa. Fa asbahu indaha, sai suka wayi gari kuma sun samu sun iso wannan wurin a cikin wa'adin da ake so. Faƙala, sai Khalid ya ce, inda sabahi yahmadul qaumu sura, inda sabahi yahmadul qaumu sura. Yake cewa in gari ya waye a lokacin ake yaba tafiyar dare, kaman karin magana ne, a lokacin ake yaba tafiyar dare.
Yace fasarat mathalan, wannan kalmar da ya faɗa sai ta zamanto kamar karin magana a cikin Larabawa. Kowane abu ne in dai ka samu target da ake so sai a ce inda sabahi yahmadul qaumu sura. Da in gari ya waye ake yaba tafiyar dare. Amma in gari bai waye ba tukunna ba ka ce komai ba, ko baka san me zai faru cikin daren ba. Amma in gari ya waye sai ka ce alhamdulillah, gara da kai tafiyan gashi ka iso. Yace wa kharaja rajulun min nasara al-arab, wani mutum cikin larabawan nasara, shi ba nasare ne amma ba larabe ne, saboda nasaranci addini ne, duk wanda ya shiga sunansa ba nasare, ba larabe ne ya shiga, bakin fata ne ya shiga, kowa ya shiga sunansa ba nasara addini ne. Ya ce to ni ba larabe cikin nasara sai ya shiga, ya jussu amra sahabati, ya zo domin leƙen asirin al'amarin sahabbai. Faƙala sai ya ce wajattu qauman, bi ma'ana ya zo ya yi leƙen asiri tunda shi ba larabe ne, ya shigo cikin sahabban manzo Allah sallama, ya yi shigen bultu, ya zauna tare da su. Bayan ya gama leƙen asirinsa sai ya koma wajen shugabansu. Lokacin da ya je faƙala sai yake cewa wajattu qauman, ya ce na ga wasu irin mutane ruhubanan billaili, ya ce masu ibadan dare, in dare yayi sun kama ibada kenan. Ya ce fursanan bin nahari, sannan kuma gwaraza mahaya idan gari ya waye. Bi ma'ana qiyamul laili bai sa shi kuma da rana ya kwanta ya zamanto ya zama malalaci, a'a ga qiyamul laili kuma ga gwagwarmaya da rana. Yace wallahi law saraka fihim Ibnu malikihim ko Ibnu malikihim laqata'uhu, ya ce wallahi kuma ɗabi'ar su halin su da ɗan sarkin su zai yi sata da za su yanke mishi hannu. Bi ma'ana ba sa taka doka, in dai an ce wannan abun ka'ida ne to zai bi kan kowa, shine ɗabi'ar su. Yace auzana la rajamuhu, da ɗan sarkin su zai yi zina, ya ce mutanen can za su jefe shi. Faqala lahu qa'idur rum, sai kwamandan Rumawa ya ce da shi wallahi la in kunta sadiqan, ya ce to wallahi in dai da gaske ne abin da kaje ka leko haka ne, labatanul ardi khairun min dhahriha, ya ce to cikin ƙasa da zai fi muna alkhairi akan bayanta. Bi ma'ana ba za mu iya cin nasara akan mutanen da suke da irin wannan ɗabi'a da irin wannan halin ba. So don haka hatta a wancan lokacin bi ma'ana su ma sun san cewa gaskiya, adalci, jarunta yana zuwa da nasara, yana zuwa da taimako. So don haka wannan mai leƙen asirin abin da ya je ya mayar musu da amsa kenan. Ya ce walamma aqbala Khalidun min al-Iraq laqiyahu rajulun min nasara al-arab. Lokacin da Khalid ya iso Iraq, wani mutum daga cikin nasara al-arab ya same shi, faqala lahu, ya ce masa ma aktharur rumi wa aqallal muslimina, ya ce mamakin yawan sojojin Rumawa da mamakin ƙarancin musulmai, a ce wannan adadi karama da wannan adadi. Faqala Khalidun, sai Khalid ya ce da shi wai da ka, ya ce kai conka, atukhawwifuni birrumi, ya ce kana son ka bani tsoro da Rumawa ne? Yace inna ma takthurul junudu bin nasri, ya ce ai yawan runduna shine cin nasaranta, ba wai lissafin mutane ba. Yace wa taqillu bil khidlani la bil adadi, ya ce runduna kuma tana zama kaɗan ne idan ta taɓe, ba wai saboda yawan wayanda suke cikinta ba. Shine ya ce la bi adadin rijali, ba da yawan mazaje ba. Wallahi lawadittu, ya ce na rantse da Allah na so annal ashqara bara'a min wajihi, ya ce ina ma da ashqar ya warke daga rashin lafiyarsa. Ashqar dokinsa wanda ya taho da ita, saboda tafiyan da ya kan hanya sai dokin ya zama bashi da lafiya, yana rashin lafiya. Yace ina gurin ko ina fatan a ce dokin nan ya warke. Wa annahum adhaful adada, su kuma ina fatan su ƙara ninninka yawa, Rumawa din a ce adadin su ya ƙaru, yawan su ya yawaita. So wannan yana daga cikin abin da yake kawo muna, wanda insha Allah ta'ala wani sati za mu ci gaba da karanta abin da ya faru a wannan gazuwa na Ar-Rum, wanda kuma a cikinsa ne Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Sayyidina Abubakrin kamin ƙarshen shi. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.